Ya ga abin da aka mun kuma ya yaba. Shugaban kasa ya karrama ni, ya karrama ni fiye da tsammanin duk wanda zai tunani. Shugaban kasa ya karrama ni, ya kan dandare tun lokacin muna kamfen yake nuna yana appreciation din ko kuma yana ƙaunar abin da nake yi, yana kuma godiya. To wannan karan ma da na je, wallahi na ga bai canza mun ba, a yanda yake nan haka yake. Ya gode, ya gode da gudunmuwa da aka bashi, kuma Allah da gudunmuwa da aka bashi ɗin nan ba za a yi da na sani ba. To ni dai a gani na da Allah, ni na gode, na gode abin da iya ma abin da aka yi, saboda ce shugaban kasa ya kira ka ko ya zauna da kai zama na musamman wanda ba kowa ke yi da shi ba. Wani sai dai a zo cikin wurin taro a zauna da shi. Ni an shiga da ni an zauna, an tambaye ni abubuwan da nake da aka cewa suke yawo a ƙasa wa'inda na sani, kuma na faɗa an ce in Allah ya da za a ɗauki mataki. Duk da dai dama ana kan ɗaukar matakin, don ba abin da ya fi damuna illa in ji talaka na cewa yana shan wahala. Amma kai ka san akwai wahala. To amma duk lokacin da aka ce za a yi gyara, sai dai a yi haƙuri. Na gode, na gode, mai girma shugaban ƙasa Malam Bola Ahmed Tinubu, ina ƙara godiya, ina kuma fatan Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya ƙara lafiya. Kuma ina fatan masoyana gaba ɗaya su ma su taya ni wannan godiya da wannan karamci da aka mun, dan idan an karrama ni kamar an karrama ku ne. Ai me yake cewa ranar naku ya gama aiki sai kuma lokacin kamfen. To gashi dai wani ikon Allah, Rarara da shi ake gwamnati ko kuma Rarara da cikin gwamnati kace kace. Da izinin Allah wannan zama ba shi ba ne na farko, ba kuma zai zama na ƙarshe ba. Za mu ci gaba da tattaunawa da jagoran ƙasar nan, muna kuma ba da shawara.